الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala, mun ce alhamdulillah ga ya ba mu dama yammacin yau Asabar a wannan markaz na Sheikh Muhammad Sani Uthaymeen rahimahullah. A yau wata kwana 4 ga watan Ramadana al-Mubarak al-Karim, wanda ya yi hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 2 Fabrairu 2026 miladiya. Mun dawo ci gaba da karatu a cikin wannan tafsirin, tafsirul Karim Rahman, a bi tafsir a Kalamul Mannan na Abdurrahman Sa'idi rahimahullah ta'ala. Muna cikin wannan aya, za mu ci gaba inda muka tsaya jiya. Qala al-mu'allif rahimahullah: wa bi hadhihi al-ayati al-karima, a cikin wannan aya mai daraja, irshadu min Allah ta'ala li ibadi, akwai shirewa da nusantawa daga Allah zuwa ga bayinsa, cewa mi an yakunu bi halatin la yaz'azuhum an imanihim, su kasance ga halin da ba wani abu da ke girgiza su daga imaninsu. Don shi imani to babu irinsa. Aw an ba'di lawazimihi faqad ra'is walau azuma, kada ka kaskance ga wani hali da zai girgiza imaninsu, ko wani sashen abin da ya lazimci imaninsu ya girgiza su. Saboda mi? Faqad ra'is, rasa wani shugaba ya sa imaninsu girgiza, ko wani abu da ya lazimci imanin nasu, walau azuma, ko da wannan shugaba ya girma, shine manzon rahama, don babu shugaba ba a taɓa yi ba kuma ba a yi irin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi addini na Allah ne, addini na Allah ne, inna dina inda Allah Islam. Da haka shi Allah shi aka bauta, shi manzo ko bai nan abin da ya isar zai ci gaba. Kuma gashi nan mun gani, Allah tabaraka ta'ala ya nuhi manzo rahama rashin lafiya zai yi ya koma wurin Allah, amma ga addinin nan Ya ci gaba. Daga komi shi manzo bi ne akai, amma bauta Allah aka bauta ma. Allah shi aka bauta ma, hayyul lazi la yamutu. Wa ma zaka illa bil isti'dad fi kulli amrin min umuri din. Wancan nan ko bai kasancewa face da tattali da shiri da kowane al'amari cikin al'amuran addini. A bidata a unasin min ahli kafa'ati fihi, da gwargwadon mutane wanda suka zama sun cancanta a cikin wannan abu. Idza fuqida ahaduhum qama bihi ghayruhu, ya aka rasa wani cikin su sai wani ya tsayo a kai. Yasa kaga wasu wani ba a mai da shi, amma dai abin da ya kai za a ci gaba da ko da taron dangi ne an kai. Da manyan malamai da suka je da sahabbai da tabi'ai ba mai da irinsu ba, amma gwargwado almajiran sun yi taron dangi ga abin da sun ka bari. Haka ya ka rasa ɗayansu, wani cikinsu sai ya tsayo da wani aiki. Wayan ya kuna umurul muminin, kuma ya kasance umumin muminai gaba ɗaya ya zama mi asdohin iqamatu dinillah. Wa an yakuna umumul mu'minin asdohin iqamatu dinillah, ya zamanto a haɗaɗɗen muminai abin da a manufarsu shine tsaye da addinin Allah, wal jihad an, da jihadi daga kariya ga addinin Allah, bi hasabil imkan, gwargwadon abin da mutane ka iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shine ya ce la yakunu lahu asdun, la yakunu lahum, kai zaman manuwarsu, la yakunu lahum qasdun fi ra'is duna ra'is. Su mu'minai kai zama gare su nuhin su shugaba, wani shugaba ko wani, ma'ana ya zama shugabanci suka kallo ɗaya yana sa rauni, amma wannan to addinin Allah yana da shi ba. Ga wani ma hadisi da na huɗu jiya na Abu Huraira, a abuwan na Abu Sadiq, ya ce man kana abudu Muhammad fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana abudu Allah fa inna Allah fis sama'i. Wata ruwa ta Darimi da isnadi ingantacce, fis sama'i, kaga Allah na sama. Bi hasabi in ka la yakunu lahum qasdun fi ra'is duna ra'is, ya zama wasu shugaba, wani shugaba ba wani ba, suna kallon ga shugaba shine a ya zama addinin Allah. Wa hazil hal, wannan irin wanga hali in sun ka bi shi, to yastatifu lahum amrun, sai al'amarin su ya haɗu gare su, sai al'amarin su ya haɗu gare su. Wa tastaqimu umurahum, kuma al'amarin su ya daidaitu in sun ka nuhi Allah, addinin Allah. Kowaye shugaba, komi zamansa, iya jagorancinsa, ya zamanto ba shi aka dogara gare ba a addinin Allah, ko da bai kasance ta kasance gare, addini zai ci gaba. A ganin ana maganar manzon tsira sallar sahabbai. Wa bi hadhihi al-aya aidan a'zamu dalilun ala fadilati Siddiq al-akbar. Cikin wannan aya akwai kuma mafi girman dalili akan falalar Siddiq al-akbar, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wa sahabu allazina qatalu murtaddina ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da sahabbai nasa, sauran sahabbai da suka yaƙi masu ridda bayan manzon rahama ya koma, sai mutane suka ridda. Amma ridda ta kasu kashi uku a lokacin. Akwai suka ridda gaba ɗaya suka ba addinin musulunci. Akwai waɗanda suka yi ridda cewa za su bar sallah da zakka. Akwai wanda suka yi ridda cewa za su yi sallah amma ba su ba da zakka. Suka samu shubha cikin Qur'ani, suka ce ai Allah ce ma manzon khuz min amwalihim sadaqa, ba ce kai Abubakar ba.
Allah shi ko da manzon rahama ake. Don haka mu yanzu tun da ba ya nan ba ba da zakka, kaji shi masu. Abubakar radiyallahu anhu warda da sauran sahabbai suka yaƙi duk nau'in ga uku. Wasu yaƙe su akan kahirai, wasu yaƙe su akan tawaye. Wanda yana na addini ya ce bai sallah, bai zakka, ko bai ba da zakka, to duk an yaƙe su. Kaga waɗannan ba ɗaya suke da suka yi gaba ɗaya ba, amma duk an game gaba ɗaya an ka yaƙe su. Abu Hurairah radiyallahu anhu na cewa wallahi bayan manzon rahama da ya wuce, ba don Abubakar ba da musulunci ya ɓace. Gaba ɗaya hawa da sosa in ba Madina ba da Makka da ɗan wasu wurare ɗan garuruwa, duka Larabawa suka ridda suka ba addini, ko gaba ɗaya ko irin wanga cewa ba sallah ko zakka. Waɗanda garuruwan su ne suka tsaya ga addini. A wannan lokacin Abubakar ya ce sai ya har lokacin Umar duk da ƙoƙari ne da irin abin gane, sai da ya zo ce kakkai kan mu yaƙi waɗanda ba su ba da zakka, mu yaƙi waɗanda suka ba a cewa ce zai yaƙi wallahi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka ya Abubakar. Shi kai ne Umar ya dawo ce daga baya ya fahimci abin da Abubakar yake daidai ne. An ka kama yaƙi nan gehen Madina, an ka tai kuma ga tawagar Usama ibn Zaid, manzon rahama ya shirya ya hita ya ce Sham. A wannan lokacin har Abubakar da Umar suna cikin rundunar, yana ɗan wajen shekara 18. Abubakar ba da uzuri ga shugabanci ya ce mai ce kuma yana neman Usama ya ja Umar don a samu, ya ce kuma ka hita. Wadanda suka taru gare ba ka da hankali, yanzu ana cikin haka don an ridda kuma ga runduna a yi ta ce yi manzon rahama bai kulla tuta in warware ta. In ji Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kaji masoyi na gaskiya. An ka hita kuma an ka ci nasara. Hitan nan sai ta ƙara zama wani alkhairi, sai sauran ƙasashen abin nan garuruwan Larabawa suna ganin gashi an ridda ga kuma abin nan rundunar Usama tun zai ta hita, suka ce kai wallahi ƙarfi gare su, suka ƙara kariya. Kuma suka je ya ta ci nasara ya dawo ya ci gaba. An kai ta yaƙi su Khalid Walid da sauran waɗanda ya sa rundunoni shugabanni, an kai ta yaƙi sai da an ka dawo da duk Jaziratul Arab gaba ɗaya ɗinta suka dawo musulunci. Kuma shekara 2 kawai Abubakar Siddiq ya yana khalifa, shekara 2 yayi, amma cikin shekara 2 ɗin duk sai da duk Jaziratul Arab suka dawo musulunci. Har ya fara tura rundunoni a ƙasar Sham da kuma a ƙasar abin nan Farisa, an ka fara yaƙi. To shi ne na malaka cewa a cikin wannan na
Idan suke masu cewa shi abin ga yana musulmi yana ji tsoro.
Siwa.
Yan shi masu cewa tsoron kaji.
Tsoro ga shi Abubakar.
Eh.
A magana ko ta banza ai tasu ta yi. Ai ba matsoraci haka. Ba matsoraci haka. Don ba taɓa jagora iri ne ba. Shi ne ce maka ga magana Abu Hurairah ce wallahi ba don Abubakar Siddiq bayan rasuwar manzon da duk addini musulunci ya kare. Saboda an yi ridda mutum nawa ne zai iya, amma shi ya tsaye tsayin daka wanda ka ganin rauni gare ya tabbata bai da raunin, ya aika ya ce a hita, shi ya hita, an ka ta yaƙi. To ina batun rauni? Shi dama shi maƙiyin ka za ka yi bai soke ka ba. Tunda sun samu kansu su kan manzon abin Abubakar Siddiq, to ai duk abin da ya sai sun mai da shi abin. Ba ga wannan shi'a ba cikin tafsirinsa, don ko in shi'a sun yadda iz qala sahibu la tahzan, wannan sun yadda Abubakar Siddiq ne. Amma ɗan shi'a da zo tafsiri sai ce Abubakar matsoraci ne, shi ne manzon rahama kan lallashinsa. Maki ba za ka yi maki.
Wai Abubakar tsoro shine wai Annabi sallallahu alaihi wasallam lashin sa. Kaga shi miki haka yake. Da haka ba su da abin matumar. Wallahi in ka sa kai sa ne Allah kawai. Ha, maganar mutane wallahi sai bai na kalazina la yu'minu. Kawai sa kai. Wai ba tambada ba ce? Ba tambada ba ce? An ce abin ga salin isnaini, salin isnaini. Su ma fil gari. Ka gani gashi ne, zai kulli sahabi, ba da aka ce sahabi cikin Qur'ani sai Abubakar. Qur'ani ya ce sahibin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Amma da duk bai burge su ba. Wallahi ma, wai na an ka liƙe da ya ce la tahzan. Shi Abubakar ba kai da ya damu ba, abin da zai shahi manzo shi ne damuwar tashi. Ba shi ya damu ba. Ana hace ya te baya te gaba, ya te baya, manzo ma ci shiga ya ce, ni na shiga gaba ina tsoron kawai ne ya zo bayan ka. In na shi ina kuma wani, in na koma baya kada wani ya tare ka. Haka Abubakar shi a kula, ya danne rami, har maciji ya cije don tauna, duk abubuwa na kula da manzon rahama. Shi manzon rahama a gaba ne ya tsira shi ba shi ba. To su ‘yan shi'a da yake ba su da mutunci, lalatattu ne, tambaɗaɗɗu, lalatattu. Yasa ba su kallon wannan, ba su ma ko raro shi Abubakar manzon rahama shi ya kani, shi yasa manzon rahama kallon lashi, kakka yi hushi, wai kakka samu damuwa, ba abin da ya same ni. Shi a magana. Allah tsare mu. Allah masu wannan shi Allah dawo da su ga hanyar tafarkin sunna. To shi ne nan malaka cewa wani ya nuna girman sahabbai Abubakar Siddiq, Siddiqul Akbar, da sahabbansa suka yaƙi masu ridda bayan komawa manzon rahama sallallahu alaihi Allah, la'annahum sadati shakiri, saboda su ne shugabannin masu godiya ga Allah. Su ne masu godiya ga Allah. Summa akhbara ta'ala anna nufusa jami'aha muta'allaqatun bi ajaliha. Sannan Allah ya gaya mana cewa dukkan rayuka to gabaki ɗayansu suna rataye, suna alaƙuwa da ajalin da Allah ya yanka ma kowa, ba mai wuce ajalinsa kuma ba mai kasa ajalinsa. Wannan Allah ya tsara haka. Don haka malaman Ahlus sunna wal jama'a cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a, yanzu wanda ya zo ya kashe wani ko, to bai kashe shi ba sai da kwanan ne sun ka ƙare. Amma kashin da ya kuma sai a kashe shi. Wancan wani abu ne Allah. Don su Mu'tazila sun ce ana iya kashe mutum kafin kwana su ƙare, Ahlus sunna ce ƙarya kuka yi. Ba mai mutuwa sai kwanan sun ƙare. Sai dai sababin mutuwar in wani ya kashe wani, kana yana lahiya lau zuwa halbe shi ya mutu ko, to dama kwanan sun ƙare. Amma shi ya yi sa'a da wani ya kashe shi, kaga shi ya samu, wanda ya kashe sa matsala. Amma da lokacin bai yi ba, bai ya kashe ka. Ba bindiga gare ko mashin gun ko abin ga jefa bom, sai haka wanda ko kwanan ba su ƙare ba sai hita. Daga wannan shi aƙida har sunar jama'a, cewa ba mai mutuwa sai lokaci nan da an ka ɗiba mai ya mutu, ko da wani ya kashe shi, to wannan ya zo kawai ya zartar da ƙaddarar da Allah ya tsara ga wannan. To shine na malam ce gaba ɗaya rayukan mutane sun allaku da ajalin da Allah ya sa musu, bi iznillah wa qadarihi wa qada'ihi, da iznin Allah da ƙaddarta su da hukuntawarsa. Wa ma kutima alaihi bil qadar an yamuta, wanda anka cika mai, an kai hatama a kai ne da ƙaddarar cewa zai mutu, mata zai mutu wala bi gairi sabab, ko ba wani sababi, kawai sai ya bingire. Wa man arada baqa'ahu, to wanda ka nuhin wanda ya wanzu, falau ata min al asbab kulli sabab, ko ya zo da kowane mai son wanda ya wanzu, ko ya zo da kowane Dukkan sababba ya zo min asbab, kullu sabab, kama a kai shi asibiti ko ga da aka ce ta hita ko ina ta Abuja, ko a kai shi Ingila, ko a kai shi Germany, ko a kai shi ina, ko a kai shi nan Jidda, ko abin nan a Germany, abin nan Saudi, Germany, ko duk wata asibiti komi kanta, duk sababan da an kai, lan yadurruhu zalika qabla bulugh ajali, wannan ba zai cutar da shi ba. A ya ce wa ma arada baka, wanda ya so wanzuwar rayukarsa, walau a tamin azab kullu sabab, da ya zo da kowane sababi, to lan yadurruhu zalika qabla bulugh ajali, wannan abin da ya zo da shi na sai ya mutu bai cutar da shi ga ajalinsa, bai mutuwa. Mutum nawa ya halbi kai ne kuma a gashi asibiti ya tashi, ya sha dahi kuma bai mutu ba. Wa zalika anna Allah qadahu, saboda Allah ya hukunta haka din, kuma wa qaddarahu, kuma ya kaddarta shi, wa katabu ila ajalin musamma, ya sanya mutuwar mutum bayi zuwa ga lokacin abin ambato. Allah na ce za ja ajaluhum wala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin su ya zo ba a jinkirta musu wani ɗan lokaci ko a gabatar musu. قال الشيخ ثم أخبر تعالى رحمه الله، ثم أخبر تعالى أنه يؤتي الناس من ثواب الدنيا والآخرة. Shi Allah tabaraka ta'ala yana ba mutane ladaddakin aikinsu na duniya da aikinsu na lahira. To Allah ka bayawa ma ta'allaqat bihi iradatihim, amma ladar da za su samu na duniya da lahira, to abin da ya rataye da me suka nihi iradarsu. In kana nihin Allah, to kana nihin ran tashin kiyama, to shi za a baka. In kana nihin duniya da abin da a cikinta, to shi za a baka. Faƙala Allah ya ce wa man yurid thawaba duniya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nutihi minha. Qala ta'ala kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula. Ya ce Allah ya ce muna ƙara ma waɗanga musulmai, muna ƙara ma wannan kahirai, kowa ana ba min a ɗa'i rabbik, daga kyautar Ubangijinka kowa ana ba. Mun kawo wancan hadisi muka ce mawqufi yayi inganci na Abdullahi Mas'ud: inna la yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, amma la yu'ti iman illa liman yuhibbu. Don haka an yi sarakuna irin abin nan annabin Allah Suleiman, su Zulƙarnaini, wanda suka musulmi ne. An yi kahirai su Buktu Nasar, suwa waɗanda duk kowa an ba duniya, inda duniya ce kowa an ba min a ɗa'i rabbika wa ma kana da'u rabbika mahzura. Kyautar Ubangijinka ba abin sha mai kewa ba ce. Wani ce a ba wanga wanga za a ba wanda ya bi ni cewa in kai wai kai talauci, irin wancan magana ta banza wanda ƙarya ne ya tabbata. Allah ji kamar Jafar ce to ga ni ban tare da su ya sa mu talauci, ƙarya ce. Shi ma jan kayan mutane ne ka gani. Unzur kayfa faddalna ba'dahum. Allah ce ya kai mai sauraron karatu, kai dibi dibi na nutsuwa, ya mun ka fifita sashen su ala ba da akan sashi. Wani Allah ya bashi ko shi an ka ce bai iya samun bukai ne kawai Allah sai buɗa mashi. Ko me taɓa zan kuɗi, ko me taɓa kawai ɗan lokaci ɗaya. Wani ko sai a kukunta mashi abu ya tsaye, ko me taɓa ya samu feluwa. Duk inda ya shiga, inda ga hannun abu ana tashi, wani ya shigo ya samu kaza, kai ma shigo, shi ya zo sai ya hasara. Ya kabidu wa rasul Allah har aikin shi yana damƙewa ga wanda ya so, yana shi hida wanda ya so. Allah ka shi hida mana alkhairin ka. Ka gani. To wannan kenan duniya kenan. Ya bawa ya ba hawawa gashi nan. To amma lahira ha, to irin haka din ne kuma walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tabdila. Abinda aka ba mu'minina, duk abin da aka bashi so matabi ne, so matabi ne. Amma can lahira To ita lahira gaba ɗaya akbaru darajatin, ita ce ta girman darajoji. Aljanna hawa 100 ce. Aljanna hawa 100 ce. Wa akbaru tafdilan, kuma ita ce mafi girman fifiko. Manzon Rahama ya ce akwai wani ɗan aljanna zai daga ya ga ɗan aljanna kamar tauraruwa nan ta nesa. Haka kana cikin aljanna wa kan liƙa za ga kamar can wani ɗan aljanna can gida ne kamar tauraruwa ga irin mai nisa. Sai ya samu suka ce, ya Rasulullah, manazil anbiya? Ya ce, a ba manazil anbiya ba, cikin dai mu'minai ne. Haka fifikon. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ka roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi firdaus, firdaus a'la, amma kuma a haɗa da aiki. Ƙwarai. Na'am. Wasu shakirin wala yakul jazaa'uhum, nan bai faɗi sakamakon su ba, ya ce da sannu dai zai saka ma masu godiya. Bai ce ga abin da zai saka musu ba, bai faɗe shi ba. Liyadullu zalika, don ya nuni wannan ala kasaratihi wa azamatihi, don yawan abun da girmansa, ba ɗan abu ne kaɗan ba, ɗan abu wanda bai takara aka faɗi. An ka ce ‘yan kuɗi sun kai kuɗi, to kaga shi ma ba ka yi abin nan. Kana ɗan wasu ɗan akawun ɗinka, to shi wani bai san ma iyakar kuɗin shi ba. Yanzu wanga tsohon gwamnan bankin Najeriya, shi ma yana san bai san iyakar kuɗin shi ba. To waɗanga mahaukata abubuwa, ko na Najeriya an ci duk ko ina yana da abin ga akawun wajen 150. Ko hema. Wanga yana hauka ma. Aljununu fununu. An ce waccan shugaba abin ga ta ce wasu ma'aikata ƙasar ga ba su da hankali, kuma gaskiya ta yi. Ya kamata a kai su abin ga asibiti mahaukata. Eh. Wani ya za ka da baka san ma iyaka abun ba. Yanzu gidajen da ya kaso a mai na estate ɗin nan, gida nawa ne? 700 da wani da hamsin. Inna lillahi wa inna, kai hauka. To ya za ka yi? Duk shiga. To ya zai yi? To a ba shi kuɗi. Kuɗin da ba su da iyaka can waɗanda ya aje bankuna daban-daban. Subhanallah. Manzon Rahama ya gaskiya. Hadisi tabbatacce, law kana libni Adam wadiyani min zahab lawadda salisuhuma ma yamla'u Adam illa turab. Da mutum yanzu a ce abin nan ga rafi guda biyu duk zinari ne, duk naka ne. Sai ka ce, ka da na ƙara samu na uku. Allah ce ba abin da ka cika cikin na adam sai to bayan ka tura cikin kabari an huta da shi. Sai ga gurace gurace sun ƙare. To ka diba yanzu masu irin abubuwan nan duk harkar 'yan zinari ne, don ba har yanzu ba aikin, babu abin da ka kawo kuɗi irin zinari har yanzu. Da ka shiga harkar zinari, to in Allah ma buɗe cikin dandan. To ka ji manzon Allah ce da a ce rafi zinari ba irin wai sai ka gino ba, duk shi ne. Masu aikin zinari sun san wahalar da suka shiga rami. To kawai rafin ne na zinari, kawai ruwan sha. Ɗebowa ɗaya za a yi. An ka baka har biyu ma ba guda ba, da ka guri na uku. Ka tun daga wasu manyan ƙasar ce jari ka damuwa ta jari ya mai kaɗan, da yana da jari sosai da ya kaza. Kuma an ce yanzu Afirka da shi an number one ga kuɗi, amma shi yana ganin jarin da saura gare. Kai! Kai! Ayyo! Ayyo! To da abin da bai saka ya kama. Alright. To shi yasa Allah ya ce da sannu za mu saka ma masu godiya, sai Allah ya bar shi ba faɗi sakamakon ba saboda yawansa. Li kasaratihi ala kasaratihi wa azamatihi. Kuma wali ulam, kuma don a san annal jazaa, shi sakamako da mutum zai samu ala qalli shukuri.
Gwargwadon gode ma Allah da ka yi, gwargwadon sakamakon da za ka samu. Ƙillatan wa kasaratan wa husna. In ka karanta gode ma Allah, sai sakamakonka ya ɗan ƙarami. In ka yawaita gode ma Allah, sai sakamakonka ya yi yawa. In ka kyautata ma ga aikinka, Allah sai ya ƙara maka. Magana da ni jiya na ƙarancin gode ma Allah da muke yi, wallahi shi ne muke ci. Shi yasa ƙillata muke da. Shi yasa abun duk sai ka ga mutum gashi nan Allah ya maka, ya baka laya, ya ka musulmi, ya ka cikin yan uwanka. Mutane ba su gane wannan ba. Wallahi sai in ka zama bara, aka ce me? Bare, sai in ka zama bare. Wale in ka zama bare, ba ka ɗan uwanka, ba ka san kowa ba, wallahi sannan za ka ta samun damuwa. Amma nan ga yan uwa, ga uwaye, ga duk cikin natsuwa kake. Sai ka zama bare. Ni'ima ce ba kaɗan ba. Eh, shi yasa manzo Rama ce wanda ya tashi cikin aminan bisirri, cikin inda yake zanne amintacce, gashi yana da kucewa mihi da ɗan abin zai ci na wannan ranar, to kamar an tara mai duniya ga baki ɗaya an bashi. Haka manzo Rama ce. Kuce yau ba wai ka aje ba, a yana na samu abin da an ka samu bakin salati, kuma gobe ɗin a aza kuce yau mihi, manzo Rama ce. To kamar izallahu duniya zafiraha, an tara mai duniya gaba ki ɗaya an bashi. Yanzu gana in ba don an ce manzon ba, wani na iya ce kai, sai dai an ce mai ji tsoron kada ya ɓaro maka ne. A wani gani, a wani ana ba da labari. Shi ne labarin biyu ne, bari ba da guda in wuce guda. Shi ne sai wani ne, wani Alhaji sai ya faɗi bai da lahiya, an ka kai shi asibiti. To shi ne wani malami ya tauri ne mutum ya ce, wallahi malam, diba account ɗina sai na ga ina da miliyan 5. Na ce ko na bari shi yasa na faɗi. Wa miliyan 5? Ya ce yanzu duk account ɗina saura miliyan 5, shi a tashi hankali ne. Ya wani ya lalace. Ko saura miliyan 5 sai ya faɗi. A ci wanka irin hauka da tsoron banza. Wai wai saboda sauran miliyan 5 cikin account ɗin ne, to shi kenan abu ya lalace. Wanga ai shi ya mutu ƙarshen gudun ma. To ya zo da shi su kobo, a ya haɗe su kobo ga hannu. Ana batu akwai wani malami na Kaduna, Allah shi gan shi, malaman sunna, haka ya faɗa ma wani. Yana ce wala ni ban da komi cikin account ɗina, ban da komi don ka sani. Amma gani, ka gane ni, gani na zo ganin ka, ban faɗi. Wallahi malam, da abu da yaƙini gare mu, ba mu da yaƙini ga Allah. To rauni gare mu wallahi na inna na. Wallahi malam. Wagga duniya ma gani in baka da kabari, kabari. Duk jarabawa ce. To shi ne ka ce a mun ƙara wannan. Yake cewa kuma Allah ya ce karanta, za mu karanta wata sabuwar aya. Wannan ne kasa.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما والله يحب المحسنين.
To alaƙa ɗori akan don muna nan ayoyin duka suna magana abin da ya zo bayan yaƙin Uhud, ta kariyar da an karewar yaƙi an kashe cikin sahabbai mutum 70. To suka samu damuwa. Mun karanto cewa wa antum al'alauna in kuntum mu'minin. Da tsaye da sanin mutuwa fa sai fa lokaci yayi. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara jawo hankalin sahabbai da mu. Akwai wani abun misali, akwai wasu al'umma irin wata matsala ta ba gare ku haro ba, kuna da uswa, kuna da abin koyi, wasu ya waru gare su ga matsayin da suka ɗauka, wanda kuma ku ɗauki wannan matsayin mai da abu ga Allah da jajircewa da mai da abu ga Allah, kada mutum ya dawo yana nadama. Dama kuma abu haka shike, amma in ka daure ka cije ka nuhi Allah, kuma sai ka yi overcoming ɗinsa, sai ka ya zo ka rinja abun. Amma da ka saki shike ne sai abu ya damu ka ya zama musiba. Sai Allah na ba mu wata ƙissa wadda za ta ƙara ƙarfafa muminai da ƙara ɗebe kewa. Wa kayan min nabi, ai wa kan min nabi, ya ce da yawa daga annabi min al'anbiya, ne daga annabawa wanda suka shuɗe. Ya haka yi da laƙi annabi a cikin Ƙur'ani ana nihin annabi manzo da kuma annabi sun shiga. Ƙatal, wannan ƙira'a ke ƙatal, ya yi yaƙi saboda Allah. Akwai kutila, an ka kashe shi. Haka nan ƙatala ne, ya yi yaƙi ma'ahu, tare da shi akwai rabiyun, mabiya waɗanda suke wanda a yamma tarbiyya, mabiyansa atba'uhu, suka hito tare da shi da jama'arsa muminai suka yaƙi wanda yake ma'aura biyu na kasirun, mabiya masu yawa. Ba ma wahan, lokacin da suka yaƙi ba su yi wahan ba. Galibi mun yi can baya, wahan yana zuwa ga gangar jiki, bilbadan ko da malai ambata, shine lima asabahum fi sabilillah, ga abin da ya same su a cikin tafarkin Allah. Wa ma da'ufu, ko dai wanda ya ƙara zama ta'kidi ne ga wahan, kusan duk ma'anar su ɗai, an ƙara ita da kalmar mutaradifat ne don ƙarin ƙarfafa korewar rauninsu. Ba su yi rauni ba, suka ja da baya. Wa mastakanu, ba su miƙa waya ba, suka zama hopeless, suka ɗebe ƙamna, suka ɗebe fata ga Allah, suka ce to mu yanzu da ba kanta mu yi saranda. Ba su yi ba. Shine istikana. Kawai wannan jarabawa da ta zo musu, to ba su yadda ta yi tasiri ga jikinsu ba, ko ga himmarsu ba, ko ga tsayuwarsu ga aiki. Wannan yabo ne. To sai Allah ya ruhe ayat da cewa ai abin da sun kai hankuri ne sun kai. Rashin yin rauni da rashin yin a sududa da ja da baya duk yana yiwa ne in kai hankuri. To hankulin ko gashi, wallahu yuhibbul sabiri, Allah yana son masu hankuri. Irin wanga ya gabata. Mun yi magana almahabba sabitun lillahi ta'ala. Allah yana so. So da ya tashi da shi ba irin mayar kalbi ba kawai da Mu'tazilawa da asha'ira mu'addala ka cewa wai Allah bai so, wai yana ba da lada ne saboda abin da aso mai nafsi ila man tuhibbu. To kana aka hada Allah ne da halittarsa wanda ce laysa ka misli shay'un wala yakul lahu kufuwan ahad. In ba lalaci ba, Allah na so wanda baka san zata Allah ba ka yadda akwai shi, son shi ma yana ne. Da ka makanka ka ruwa makanka asiri ba kai shi shige wani sai ka tsaya nan, amma shaidan bai bari. An mutum ga ne kai ƙoƙari zai lada, lada zai samu, wai ya kore ma Allah, wai abin nan sifatul hawadisi, wai hawadisi ai su hawadisi. Haka wannan musiba ce. Allah na so muminai kuma haka na son masu hankuri, yana son duka yanin gurare da yawa Allah ya faɗa, saboda Allah na son masu hankuri. Me ya gani da wannan? Ai hankurin ne suka yi, suka kanne, suka cije, suka ƙija da baya tare da duk abin da suka fuskanta nasara da suka da samun karewa, amma suka tsaya tsaye daka. Kuma kana ƙaunar ya ƙara faɗa mana a yayin da suka fuskanci jarabawa, wannan annabin da jama'a ta yi suka kanne suka tsaya, ba abin da suka ce. Kuma kana ƙaunar illa, maganar su bata kasance ba illa face an ƙalu, suka ce ai bi an ƙalu, sun ka ce da abin nan a sallama kansu ga Allah, a ba ala babu qawli ta la haula wala quwwata illa billah. Sai suka koma ga Allah, rabbana, suka kira rububiyya, ya mahalicci mu, khaliquna wa raziquna, ya ubangijin mu, wanga duk abu da ya same mu to dole hukumu ne. To haka abin da muka nema gare ka ya Allah, ighfir lana dhunubana, shi ya jawo mu. Yanzu ga magana abba a so ƙasa in kana ta ce ya za a ce duk laifukan mu ne, mi mun kai duk shugabanni ne, haka aka so a ce, haka muka so a ce mu kowa shahida mai ba mai laihi ɗan Najeriya, duk talaka ba mai laihi, duk laihin 100% shugabanni ne, haka muka so. Shi yasa abun yake ci gaba. An ba ai ba mu kama adalci, ai ba mu su adalci, mun zama wanzamai. To kadiba hawan ga karatu ga shi ƙarara, ga shi ƙarara, suna ganin wannan fashal, wannan matsala suka samu dalilin mi sun saba ma Allah, sai kusuri. Ba wai ce suka yi Allah mu tare da annabi da amina, shi yasa can Allah za mu zo gaba ya yi masa haɓai raddi da suka ce anna haza huwa min indi anfusikum. Suna gani ga mu tare da manzo, ya za a ce mun samu haka? To su Allah ya musu raddi, amma su waɗanda sun yadda laihinsu wa min inda anfusihim, ko ji karatu ya ƙara ita. Wallahi ma duk kaga jarabawa to dalilin ta akwai zunubi. Haka malamai suka ce. Kuma mun sha haɗi zunubi shu'umci gaba inda shu'umcin zunubi yake, in ya abu ya zo to bai tsaya ga wanda ya shi wata ku fitinatan babin kenan. To haka laifi yake. Hadisin Ummu Salama da Zainab bintu Jahash ga yanan manzon rama ya hito cewa in za a kai wani lokaci in sabo yawa za a halaka mutane. Sai Zainab ta ce radiyallahu anha, a huluku wa fina salihu, yanzu ana halaka mu ya Rasulullah, ga mutanen ƙwarai suna sallah suna azumi. Yace na'am, idza kasara khabath, in sabon Allah ya yawa ko na ƙwaran duk da shi duk wucewa za a yi, sai da can lahira a tadda mutane akan niyoyinsu. To wannan musiba ce. Mu yadda yanzu inda mu 'yan Najeriya ku yi hankuri, da za mu kama adalci, wai rashin biyayya irin mu.
Ka hita nan bisa titi, komi sai an saba. Duk abin da an ce ba a yi shi muka yi, mu ɓaci kuma shugabanni. Amma ko so muka yi muku su yi mana suka so, wai muka so muku ba mu yadda suka so, ba mu biyayya, ba mu da'a. Ana sa doka, har Hausa sun ce dokar sarki ya bakwai ce wai. An kwana bakwai shi ke nan an banke ta an yi gaba. Jama'a, wallahi duk waɗanda matsalolin wallahi zunubanmu, musamman mu Zamfara. Alkhairin da Allah ya kawo mana, muka zamanto duk duniya ta musulmi ana jin mu. Allah ya ba mu zaman lahiya, an gani ko ba gani ba?
Gani sosai.
Har kyautar zaman lahiya an kashe Zamfara ta yi kowace jiha zaman lahiya a Najeriya, har kyauta an bayar.
Sosai.
To amma lokacin da muka watsa shi ke na dama haka Allah yake. Ga jarabobi nan masu nauyi, garuruwa da an ka tayar masu yawan gaske, Allah ɗaya sai ya kasu. Bala'i ne bayan bala'i. Allah ka yaye mana bala'i. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka dawo da zaman lafiya a Zamfara da Sokoto da Katsina da Niger da Kebbi da sauran jihohinmu na Najeriya gaba ɗaya. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka yaye mana musibobi. Borno da Yobe da sauran inda 'yan Boko Haram, Allah ka tona musu asiri. Allah kare 'yan Boko Haram, Allah kare 'yan bandit. Allah, 'yan bandit da suka dame mu ƙasar ka, Allah ka wargaje su. Allah ka tsamo waɗanda a hannayensu suna gana musu, Allah ka mai musu da abin da suka yi. Suna da rabon tuba to Allah ka sa su, in ba su da Allah ka yi mana gaugawa mahita a kansu ya Allah. Allah ka yaye mana 'yan sa kai daga kashin waɗanda ba su gani ba, su ma Allah taimake su bari, in ba su ma Allah ya san mana su. Abu musiba bisa musiba. Gaba mi ba sa yaki na ga Mustapha ba sassa yaki, ba sassa yaki ba ka sai kura kuma kana jin ta, ka taɓa ganin ta? Ka taɓa ganin kura a talabijin? A an rage yawo da kura, da an yawo da kura an masu yawon gardawa, amma yanzu kura sai ka daɗe ba ga abin da to abu ya ce. Wai wani malami ya yi wata magana mai tashi hankali, ya ce waɗanda abu da ba gani haka mun ka zama, shi yasa dabbobi suka taya su, mun zama kuraye, mun zama kuraye, shi yasa kawai kuraye suka taya su. Ƙwarai ƙwarai, ɗabi'o'in su duk mun koma mun ɗauka mun ka yi, sai suka taya su. Magana ce akwai ta, akwai ta. Allah ba mu ikon gyarawa. To bari mu iya yake cewa na ya ce kuma wa israfin da kaje da israfi, ma'ana abin da israfi wuce gona da iri, ɓanna shine israfi. Yasa an ka hana israfi, ko dukiyarka ce haramun ne israfi. Israfi Allah ya hana, manzo ya hana. To israfi na suna ne ka ɓannar da suka yi hatta wuce gona da iri, shi suka nihi da israfi. Ba sun yadda da zunuban da kuma zunuban da suka wuce ma kima fi amrina a cikin al'amarin. Wasabbit aqdamana, da suka yi wanga tawassuli bayan sun kira rabbana, sannan suka nemi gafara, sannan kuma ga yaƙin da suke suka ce Allah ka tabbatar da duga da ganmu ga wannan yaƙi, kaka samu juya baya mu gudu. Wansurna, ya Allah ka taimake mu, alƙawar kafirin, akan jama'a kafirai. Ba ci wannan mutum ya itirafi, shi yasa sayyidul istighfar ya ce mi la anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa abu'u laka bi dhanbi wa bi ni'mati, duk ya zo wa abu'u bi dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shi yasa sai zama sayyidul istighfar. Manzo rama ga hadisin da Bukhari ya tar Duk wanda ya karanta ga istighfari da sahi, in ya mutu cikin wannan yini, aljanna ya yi. Wanda ya karanta shi da marece ya mutu cikin dare, aljanna ya yi, inda ya mutu da imani. Amin. Itirafi, ka yadda ka yi laifi ga Allah, wallahi babban sai Allah ya yaye ma kuma ya biya buƙata. Amma ka zo kana ganin kai ba ka da laifi, Allah kamar ya zalunce ka, don me zai azama kaza, don me za ka zama cikin kaza, cikin talauci, cikin rashin lahiya, cikin kaza, cikin kaza. To wannan shi iyaka hasara mutum ya yi ta. To wannan itirafi da suka yi, suka yadda da masu laihi ne, suka roki Allah, nan take sai Allah ya karɓa musu. Ata sai fa'u ta zo taqibiya ce wa ba tafsir ba ce ta zo. Fa atahu, nan take Allah ya ba su thawabar duniya, lada ta duniya, ya karanta su, ya buɗa musu arziki na iyali, na halin wadata. Allah ya ƙara wadata mu da halaliya shine nan duniya. Sannan sai ya ce wa husna thawabul akhirah. Ga duniya bai ce husna, ku lura, kawai sai shi thawabul duniya, don mu ta kara duniya ba komai ba ce, da haka ba ta isa a ce husna ba. Amma lahira ita a wani abu wa husna da kyakkyawan thawabul akhirah, abin nan ladan lahira ita ce aljanna. Allah ka ba mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azab. Shine babu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Ihsani ya zo da ma'ana. Ihsani shine ikhlas, kai abu don Allah, kai abu don Allah. Sannan wanda hadisi ya zo na Umar ga manzo rahama, Jibril ya tambaye shi man isa ka an ta'budu la ka annaka tara wa lam takun tara fa innahu yaraka. Duk da ikhlasi ne, kyautata abu, ka kyautata abu. In abu 1 zuwa 10 ne, to yi ƙoƙari kai 9 zuwa na 9 da na 10, kakka yau ƙasa ga na 1 da na 2. Bai za ka talto asu qatala wa za zabatum. To komi akwai ihsani. Allah na son masu ihsani, yana son su kuma yana ba. Amin. Itirafi, ka yadda ka yi laifi ga Allah, wallahi babban sai Allah ya yaye ma kuma ya biya buƙata. Amma ka zo kana ganin kai ba ka da laifi, Allah kamar ya zalunce ka, don me zai azama kaza, don me za ka zama cikin kaza, cikin talauci, cikin rashin lahiya, cikin kaza, cikin kaza. To wannan shi iyaka hasara mutum ya yi ta. To wannan itirafi da suka yi, suka yadda da masu laihi ne, suka roki Allah, nan take sai Allah ya karɓa musu. Ata sai fa'u ta zo taqibiya ce wa ba tafsir ba ce ta zo. Fa atahu, nan take Allah ya ba su thawabar duniya, lada ta duniya, ya karanta su, ya buɗa musu arziki na iyali, na halin wadata. Allah ya ƙara wadata mu da halaliya shine nan duniya. Sannan sai ya ce wa husna thawabul akhirah. Ga duniya bai ce husna, ku lura, kawai sai shi thawabul duniya, don mu ta kara duniya ba komai ba ce, da haka ba ta isa a ce husna ba. Amma lahira ita a wani abu wa husna da kyakkyawan thawabul akhirah, abin nan ladan lahira ita ce aljanna. Allah ka ba mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azab. Shine babu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Ihsani ya zo da ma'ana. Ihsani shine ikhlas, kai abu don Allah, kai abu don Allah.
Sannan wanda hadisi ya zo na Umar da manzo rahama, Jibril ya tambaye shi man isa ka an ta'budu la ka annaka tara wa lam takun tara fa innahu yaraka. Duk dai ikhlasi ne, kyautata abu, ka kyautata abu. In abu 1 zuwa 10 ne, to yi ƙoƙari kai tara zuwa na tara da na goma, kakka yau ƙasa ga na ɗaya da na biyu. Bai za ka talto asu qatala wa za zabatu. To komi akwai ihsani ce. Allah na son masu ihsani, yana son su kuma yana ba su lada. Mun haɗa da son da lada. Kai da kace lada kawai mun ɗauko taka, mun haɗa ma wanda baka yarda da shi ba. Allah na son masu kyautatawa cikin son kuma yana ba su lada. Allah tabaraka ta'ala samu cikin masu ihsani. Yake mun yi mara latti, mun tsaya insha Allah gobe za mu ɗora daga tafsirin shi malam. Allah shi abin da makaranta daidai, Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure Allah shi gafarta muna. Allahumma ya ajal Qur'an hujjatan lana bani to ga addu'a ta da muhimmanci. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja akan mu. Allah ka karantar da mu abin da muka jahilta. Allah ka tunatar da mu abin da muka manta. Allah ka ba mu karanta Qur'ani sahi da marici, sahi da marici. Allah ka sa ya zama abin nan shafi'un lana yawmal qiyama, mai ceton mu ranar tashin kiyama.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen karatun tafsirin mu na yau, sai kuma gobe in Allah ya kai rayuwar mu. Kamin wannan, ga sake faɗakarwa ga masu bibiyar wannan tafsir na wannan cibiya mai albarka Muhammad Talibul Uthaymin da ke Gusau Bypass. Akwai Jarumi TV, Jarumi TV su kai tsaye suke sawa, ana fara karatun yana tafiya ga handset handset gidan talabijin su, wanda Honorable Bello Muhammad Jabaka, chairman na Maru Local Government, ya ɗauki nauyin sanyawa. Sai Gamji TV suna sanyawa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na maraice. Ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 Gamji TV ana ya kamo shi. Sannan akwai Al'umma TV, su kuma suna sanyawa ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Sai kuma ita NTA Gusau har yanzu bata bani lokaci ba. Sai Bahsan Online TV, su ko suna sawa ƙarfe 8 na maraice PM. Don haka ga waɗannan su ne wuraren da ake sanya karatun malam. Sannan akwai a shafi na malam, na Shek Muhammadu Kabir Sani Uthaymin, Muhammadu Kabir Umar Maru. Shi shahi ne shi ma kai tsaye ka tura karatu ga Facebook, ga masu Facebook kai tsaye ne. Muna fatar Allah ya amfana da mu da abin da malam ka faɗi, sannan ya malam albarka.
Eight.